Tatsuniyar wata tsohuwa wadda masifu suke binta tamkar inuwar da take jikinta. To masu sauraro, ga ta nan ga ta nan ku. Wata tsohuwa wadda take zaune a cikin wani gari mai suna ‘Yankaba. An yi wata tsohuwa wadda take da yara guda biyar. Yaran nata dai ƙanana ne, wanda a cikinsu ba wanda ya kai shekara 15. Mahaifinsu dai bai daɗe da rasuwa ba akan matsananciyar rayuwar da suke ciki ta tsantsar yunwa da kuma fatara. Suna shan wahala dai daidai wa daida. Tsohuwar nan ta kasance wadda duk abin da 'ya'yan nan nata suke buƙata tana yin ƙoƙari ta kawo musu, inda takan yi aiki a kowane irin guri, a kowane irin hali na ƙunci ko kuma na daɗi. Tsohuwar nan dai ta kasance tana shan wahala tun bayan rasuwar mijinta, inda wahala ya ƙaru a kanta, komai ya dawo kanta. Takan tafi daga gida tare da 'ya'yanta, ba za su dawo ba sai dare, inda za su dawo da daddare suna jin matsananciyar yunwa, inda kuɗin da suka samu na aikin da ta yi bai taka kara ya karya ba. Tsohuwar nan dai ta kasance tana shan wahala, aƙalla a sati takan fita kowace rana, inda a kowane yanayin gari, zafi, sanyi, ruwan sama, a kowane kalar yanayi takan fita don ta samo musu abin da za su ci. Amma saboda matsananciyar rayuwar da suke ciki, har yanzu 'ya'yanta suna nan a yanda suke, ba sa girma sai ma matsananciyar ramewa da suke yi. Ana nan ana nan dai, wata rana tsohuwar nan ta yanke shawarar barin wannan gari, inda ta ce za ta koma garin da yake kusa da ƙauyensu mai suna Ɗanlami. Ɗanlami dai garin dai ya kasance gari ne mai ban sha'awa, inda duk wani mai kuɗi da arziki a nan garin yake. A garin dai babu almajiri, ballantana ma a ce wani mai yin bara, inda babu talaka ko ɗaya a garin, duk masu kuɗi ne, inda suke ƙyamar talaka ko kuma wani mabaraci ya zo yana bara a cikin garin ko kuma a wani ƙofar gida. Nan fa ita wannan tsohuwa ba ta san haka ba, inda ta tattara yaranta gabaki ɗaya suka nufi wannan gari. Amma fa a tafiyar da ta yi wannan gari ta sha matuƙar wahala da ita da yaranta, inda suka shafe sati ɗaya suna tafiya, wahalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, inda a ranar farko da suka tafi suna cikin tafiya abincinsu ba su je ko'ina ba ya ƙare a ranar farko. A rana ta biyu kuwa sun yo yanke cikin daji, inda suka tadda wasu mugayen mutane, inda da ƙyar suka kuɓuta daga sharrin waɗannan mutane, inda tun a nan wani ɗaya daga cikin ɗanta ya samu rauni a ƙafarsa. Raunin ya yi matuƙar muni, inda ba ya iya ma taka ƙafar tasa. Da ƙyar dai ta samu ta goya shi ta ɗaure mai raunin da ya ji, yana ta kuka har dai suka bar cikin wannan daji. A rana ta biyu kuwa sun shigo cikin sahara, inda zafin cikin sahara ya damu wannan 'ya'yan nata, inda suka fara kamuwa da rashin lafiya. 'Ya'yan nata dai sun kamu da matsananciyar rashin lafiya, inda tana tafiya tana duba 'ya'yan nata. Sun sha wahala matuƙa kafin su zo cikin wannan gari na Ɗanlami. Tsohuwar nan dai tana tunanin da zarar ta shiga wannan gari na Ɗanlami komai zai dawo daidai. Ba ta san masifar da yake tattare da zuwa wannan gari na Ɗanlami ba in kana talaka. Tun daga bakin garin ta haɗu da wasu mabarata, ta ce musu, "Ku kuma me kuke a nan?" Suka ce mata, "Ciki za ki shiga?" Ta ce masu, "Eh." Sai suka ce mata, "In kina son kanki da alheri, gwara ki dakata ke ma daga nan. Duk wanda yake so ya taimaka miki ya zo nan ya taimaka miki, amma kada ki shiga a haka a matsayinki na talaka kuma ga yara." Amma wannan tsohuwa ba ta ji maganar da waɗannan mabarata suke mata ba. Ita dai kawai saboda rashin lafiyar 'ya'yanta kawai ta shiga cikin wannan gari domin neman musu magani. Ta shiga cikin wannan gari tana neman asibiti ko kuma wani ɗan ƙaramin shago wanda za ta siyo wa 'ya'yanta magani, sannan kuma ɗaya daga cikinsu da ya ji ciwo a wanke mai ciwon nashi. Daga shigarta ta fahimci irin kallon da ake mata, kallon irin wata maƙasƙanciya a cikinsu. Ta samu asibiti wanda da mutane a cikinsa, amma ta je tana yi wa likitocin magana suka yi banza da ita. Nan fa ta fuskanci cewa ba wanda zai mata magana, ganin cewa ita talaka ce, su kuma masu kuɗi ne kawai ake dubawa a cikin asibitin. Nan fa ta fito daga cikin asibitin. Ɗayan yaron wanda yake bayanta, wanda ya ji ciwo a ƙafarsa, ya galabaita sosai da sosai.
Inda da ƙyar ta samu wata mai hankali wadda tana da nutsuwa ta taimaka mata ta ba ta ƙwayar magani ta ba wannan yaron, inda ta zuba cikin ruwa yanda za a dai ɗan dalmi-dalmin maganin, inda ta ba yaran gabaki ɗaya. Amma na hannunta wanda ya ji ciwo a ƙafa ya galabaita sosai da sosai, inda dare ya yi jikin shi ya ɗau zafi sosai. Bayan jikin shi ya ɗau zafi sosai, inda ta neman magani ko kuma wani guri da za ta ɗan siyi mai magani, amma ina, kafin ta je ta dawo rai ya yi halinsa, inda ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya rasu. Ta yi kuka ta yi baƙin ciki, inda ta rasa wanda zai taya ta kuka ko a cikin 'ya'yanta gabaki ɗaya, su kuma sauran ba su da lafiya, ga kuma ɗaya daga cikinsu ya rasu. Ba ta taɓa tunanin wannan abu zai faru da ita ba a rayuwarta, saboda lokacin da mijinta yana raye komai idan ta buƙata yana kawo mata, amma kuma bayan rasuwarsa komai sai ya juya mata baya. Washe gari bayan ta je ta binne ɗaya daga cikin 'ya'yanta, inda ta zo ta samu sauran su ma zazzaɓi ya musu ƙawanya a jikinsu, inda ta ce bari ta shiga cikin daji ko za ta samo musu wata saiwa wanda za ta ba su su ji daɗi a jikinsu. Kafin ta tafi kawai sai ta zauna ta fara tunani lokacin da suke amarya tare da mijinta. Lokacin da take amarya tare da mijinta ta kasance mace mai sangarci, inda mijin nata yana da arziki daidai gwargwado, inda duk abin da ta buƙata zai kawo mata, inda ba ta yin komai a cikin gida ko wanke-wanke sai dai 'yar aiki ta zo ta yi mata da wanki da kuma sauran aikace-aikacen gida. Iyayenta har suna mata faɗa akan wannan hali da take nunawa, sukan ce mata ta daina yawan lalaci sosai, wata rana za ta iya zuwa wanda komai za ta buƙace shi ba wai sai an mata ba. Inda a cikin zuciyarta tana ganin kamar ba sa so ta ji daɗi a gidan mijinta, inda kuma nan fa ta ƙara sa lalaci a cikin zuciyarta. Tana zaune motsin da ɗanta ya yi na kiran sunanta shi ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Nan fa ya ce mata zai je ya yi fitsari, inda ta ɗauke shi ta kai shi ya je ya yi fitsari, ta dawo da shi ta kwantar da shi, inda ta ce bari ta fita ta nemo musu magani ta dawo. Ta fito daga cikin wata tsohuwar bukka wadda ta samu a can bayan gidaje, inda ta fito ta ɗan samu wani abu ta kare ƙofar shiga cikin bukkar, saboda kar wani abu ya shiga ya cutar da 'ya'yanta, saboda su ba za su iya kare kansu ba. Ta fito daga cikin bukkar amma gabaki ɗaya ba ma ta san inda za ta ba. Nan fa tsohuwar nan ta tuna da wata tsohuwar magana da mahaifiyarta ta gaya mata, ta ce in dai tana son ta yi nasara a rayuwarta ta fara bin hannun dama. Sannan kuma ta gaya mata duk abin da ya zo mata a hannun hagu sharri yake nufi, duk kuma abin da ya zo mata a hannun dama shi ne za ta fara ɗauka, sannan kuma ta ɗauki na hannun hagu. Nan fa tsohuwar nan ta bi hannunta na dama, inda ta yi tafiya mai tsayi, sannan ta zo wani gida da ta gani a buɗe, wani yaro ya fito da abinci, sai ta shiga ta ce, don Allah a taimake ni da abincin da zan ba 'ya'yana, suna can wallahi ba su da lafiya, ba mu ma da abincin da za mu ci, ga rashin lafiya da take damun su. Nan fa wani mummunan mutum ya fito daga cikin wannan gida ya ce, nan ba a sai da abinci, sannan kuma ba ma taimako, sannan kuma mu in dai kin ga an fito da abinci na mai gadi ne ko kuma na wani ɗan gida, ba ma ba wanda ba mu sani ba abinci, ki bar nan yanzu yanzun nan. Nan fa tsohuwar nan ta sunkuyar da kai alamun ta ji zafin maganar da wannan mutum ya gaya mata. Ta kama hanya ta bar mishi ƙofar gida saboda ba ƙofar gidanta ba ne. Sai ta ci gaba da tafiyarta, tana tafiya tana tafiya, amma kamar ba ma ta san inda za ta ba. Duk inda ta ga wani yana cin abinci sai ta je ta roƙe shi abinci. A haka dai a haka dai gabaki ɗaya garin ba wanda ya taimaka mata, sai wani da ta samu ya ba ta ƙwayar magani ɗaya ya ce ta je ta ba 'ya'yan nata, shi ba shi da abinci. Nan fa ta ansa cikin godiya, saboda duk wanda ya kula ka a cikin halin da kake ciki ai mai son ka ne, amma duk kuma wanda bai taimake ka ba ko ya taimakon yake baya son ka ne. Nan fa ta ci gaba da neman abinci, ta ce ko yaya ne ita a samu a bata ta ba 'ya'yanta su ci, ita ta haƙura da wannan abinci, gwara a ba 'ya'yanta su ci abinci sannan ta ba su magani su samu lafiya. Nan fa wannan tsohuwa ta yi yawan bulayin neman abinci amma gabaki ɗaya ba ta samu ba. Sai ta dawo gida tana ta kuka ita kaɗai, ta rasa ma abin da yake damunta.
Daga buɗe ƙofa kuwa ta tarar yaranta gabaki ɗaya sun kwanta, sai ta ce yauwa, tunda sun kwanta bacci bai ita ma ta ɗan kishingiɗa. Ta ɗan kwanta kaɗan sai ta ji alamun gabaki ɗaya fa ba mai motsi a cikinsu ko kuma yin numfashi. Sai ta kara kunnenta a kuncin ɗaya sai ta ji kamar baya numfashi. Sai ta ƙara kafa kunnenta a kuncin wani, nan ma ta ji baya numfashi. Ta fa kafa kunnenta gabaki ɗaya akan hancinsu, ta ji gabaki ɗaya ba sa numfashi. Inda ta sa kuka ta dinga ihu tana wayyo Allah na, na mutu na lallace, ‘ya'yana gabaki ɗaya sun tafi sun bar ni. Nan fa wannan tsohuwa ta cika bukkar nan da kukanta da kuma ihunta. Tana ta kuka tana cewa wa zai zo ya taimake ni a cikin rayuwar nan da nake ciki. Ita kaɗai tana ta abinta, can sai ta tuno ba wanda zai zo ya taimake ta balle ma har ya taya ta ta yi wa ‘ya'yanta sutura ta binne su. Sai ta je ta cikin wani tsohon daji sai ta samo wani ƙyalle inda ta zo ta rarraba shi ɗaya bayan ɗaya, ta raba shi guda biyar. Ta zo ta lulluɓe ‘ya'yanta, ta je ta haƙa rami a cikin wani daji ta saka su. Bayan ta rufe su, nan fa ta taho hanyarta na dawowa tana ta kuka kamar kar ta dawo kamar ta koma ta je ta sami ‘ya'yanta. Kwatsam sai wata mace ta ɓullo ta gabanta take cewa kin rasa ‘ya'yanki ko? Sai take ce mata eh, ya aka kika sani? Sai ta ce mata ni ma haka ‘yan garin nan suka min, ‘ya'yana gabaki ɗaya suka mutu. Ke ma kala abin da ya shafe ki shi ne ya shafe ni. Ni da kika gani nan zuwa na yi na koyo tsafi yanda zan tashi garin nan gabaki ɗayan shi. Sai ta ce ki tashi kuma garin nan gabaki ɗayan shi? Sai ta ce eh, abin da suke min ne, ni ‘ya'yana su haka suka je suna roƙon su su taimaka musu su ma da abincin da za su ci. Ba mu da komai wanda za mu ci. Su taimaka musu da abincin da za su ci. Ni ma har ‘ya'yana suka rasu. Ke ma ga shi nan kin fuskanci abin da na taɓa fuskanta a baya. Nan fa ta ce mata in dai kina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe dole fa sai mun haɗa hannu biyu mun yaƙi garin nan yanda kowa zai shiga taitayin shi. Nan fa wannan tsohuwa ta ce mata to amma ni fa gaskiya ina ɗan tsoro. Sai ta ce mata kar ki ji tsoron komai, ni ɗin da kika gani sunana Lami. Ta ce sunanki Lami? Ai kuwa sunan wata ƙanwata ita ma wadda amma ta rasu sanadiyyar wata annoba da ta faru a garinmu. Sai ta ce ke dai kar ki damu, ki zo zan taimake ki. Yanda suka kashe mana 'ya'ya garin nan mu ma haka za mu tashe su mu kashe musu 'ya'ya, sannan kuma mu bisne garin a cikin ƙasa yanda ba za a sake jin ɗuriyar shi ba a cikin garuruwan duniya. Daga jin wannan al'amari tsohuwar nan ta juya ta ga inda ta binne 'ya'yanta sai ta ce ta yarda. Nan fa ta ce mata to shikenan, za mu koma wani ƙauye da yake gaba da ƙauyen nan inda da akwai wani boka wanda zai sa miki duk wani tsafi da kike so ki aiwatar da shi. Nan fa tsohuwar nan ta ce to ba ni minti ɗaya. Ta je ta samo bulo irin na ƙasa sannan kuma ta kwaɓa ƙasa ta zagaye inda ta binne 'ya'yanta ta ce ko ba daɗe ko ba jima zan zo ina ziyarar ku ‘ya'yana, ku kwanta cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali, na bar ku lafiya. Nan fa ta sa ƙafa ta wuce 'ya'yan nan nata. Bayan ta tafi sai ta tuno irin wahalar da 'ya'yanta suka sha, take cewa ‘ya'yana a cikin yunwa suka rasu, don haka dole su ma wannan in ina so in azabtar da su dole ne sai sun ɗanɗana uƙubar yunwa, saboda mun je su taimake mu su ba mu abinci suna cewa ba za su ba mu ba, to su ma dole su aiwatar da jin yunwa a cikinsu. Daga zuwa ba tare da wani dogon lokaci ba tsohuwar nan ta koyi duk abin da ake so ta koya. Sai ta ce mata, sai Lami ta ce mata to yanzu ya za a yi mu fara da wannan ƙauyen? Sai ta ce mata ba abin da za mu fara da shi in ba manomansu ba, so muke mu je mu kashe duk wata halƙa da suke ta cin abinci, misali noma da suke yi kamar masara da gero da sauran abubuwan ci. Sai wannan boka ya ce musu wannan ba ƙaramar shawara ba ce, yanda suka azabtar da 'ya'yanku na jin yunwa kuma ya kamata ku azabtar da su, ku sa su su ji yunwa sosai da sosai. Nan fa Lami ita ma ta ce tabbas wannan shawara ce mai kyau, mu ma mu azabtar da su yanda suka azabtar da mu. Nan fa suka ga tsohuwar nan ta faɗi ƙasa ta ce musu yunwa nake ji, kwana na 4 ban ci abinci ba. Sai tsohon nan ya ce mata ku ba ta abinci ta ci ta ƙoshi. Tun bayan da suka zo ita Tsohuwar nan kwata-kwata bata ci abinci ba saboda tunanin 'ya'yanta da take yi. Ko an bata abinci ta ci, ashe ba ta ci. Suna nan ta ajiye su da yawa a cikin ɗakinta. Nan fa Lami ta je ta shiga ɗakin nata ta ɗauko wani abu, ta ga ta ajiye abinci, sai ta dawo ta ce mata, ke ya ana baki abinci ba kya ci? Ta ce ba na iya ci ne saboda in na tuno 'ya'yana saboda wannan abincin aka musu wulaƙanci suka mutu, shine babban dalilin da yasa ba na ma iya cin abincin. Sai yanzu aka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi, sannan ta ce yanzu za mu fara zuwa kasuwarsu ne, duk wani noma da suka yi mu lalata shi, mu sa ya lallace gabaki ɗaya, yanzu ba zai taɓa amfanuwa ba. Nan fa farko sun je wucewa ta wajen wata ƙatuwar gona inda suka ga amfani ya yi kyau, inda suka lalata shi gabaki ɗaya ta sanadiyyar kawo wasu fari da suka yi da tsafin da suke da shi. Suka je kasuwa suka samu ana ta hada-hada, inda suka maida gabaki ɗaya abinciccikan ƙasa, inda mutane aka fara ihu ana cewa abinci ya koma ƙasa, ya koma ƙasa. Sannan kuma sai suka zo bakin garin suka ce duk wani abinci da yake kowane gida ya koma ƙasa kamar yadda na kasuwa ya koma ƙasa. Nan take kuwa abinciccikan mutane duk suka ga ya koma ƙasa, inda suka je gun sarkin garin suna kuka suna cewa ba mu da abincin da za mu ci, ba mu da komai yanzu a cikin garin nan. Sai sarkin ya ce ai ba iya ku kaɗai ba ma, ni kaina ga ni nan ban da komai a cikin gidana da zan ci, yanzu ma yunwa nake ji. Sai Lami ta ce wa tsohuwan nan, kin ga yanzu mun fara azabtar da su da yunwa, yanzu ya kamata mu je mu bayyana kanmu yanda ko sun so kama mu ba za su iya kama mu ba, dole mu za su sa su mu kunce musu wannan uƙubar da muka sa su. Sai tsohuwan nan ta ce hakan ma yayi. Nan fa suka nufi gidan sarki, inda suka je suka samu sarki a fada ya yi rashe-rashe yana jin yunwa. Ya ce, ya ku wa'innan mata, me ya shigo da ku cikin wannan gari nawa? Inda suka ce mu ne sanadiyyar wannan fari da kuka shiga a cikin wannan garin, saboda wani abu da 'yan garin nan suka mana wanda ba mu ji daɗin shi ba kwata-kwata. Inda sarkin ya ce, me 'yan garin nan suka yi muku ya sa kuka yi mana wannan mummunan aikin? Suka ce duk suka kwashe labarin su suka gaya mai. Sai ya ce da su, eh gaskiya dai ba su kyauta ba, wannan kuma laifinmu ne. Duk wani almajiri wanda yake shi almajiri ne ba shi da mafaka, duk a nan muke barinsa, ba ma so ya shigo mana cikin gari saboda mu ba ma son almajirai ko kaɗan. Suka ce musu, to ai bai kamata ba tunda mutum ya ce muku ba almajiri ba ne kuma 'ya'yan shi ba shi da lafiya, ya kamata ai ku ba shi abinci ya ci. Nan fa sarkin nan ya kirawo fadawansa gabaki ɗaya da 'yan gari suka zo suna ba su haƙuri, suna cewa don Allah ku yi haƙuri ku gafarce mu, ba za mu sake kalar wannan abin da muke yi ba. Mun yi alƙawari duk wani almajiri da yake shigowa garin nan za mu bar shi ya shigo kuma za mu ringa ba su abinci. Sai su Lami suka ce ba za mu yarda da wannan alƙawarin naku ba har sai mun tabbatar da abin da kuke faɗi. Mu yanzu za mu zama wasu manya a cikin garin nan inda za a ba mu ɓangaren hada-hadar noman abinci. Suka ce musu eh ba matsala, mun amince in dai za ku dawo mana da wannan farin da muka shiga. Sannan kuma tsohuwan nan ta ce inda ni kuma na binne 'ya'yana watan da ya wuce, dole ne a je a zagaye gurin tamkar a mai ado, tamkar wani sarki ne ya mutu a gurin. Suka ce duk wannan ba mai matsala ba ne, mu dai ku cire mana wannan farin da muka shiga. Nan take suka yi ƙulumbotansu suka cire musu wannan fari da suka sa musu. Nan fa take abincin kowa ya dawo, inda aka naɗa su su ne sarkin abinci a garin. Sannan kuma aka yi musu babban liyafa, aka sa sarki da kanshi ya zo ya karrama su. Lokacin da sarki zai karrama su sai suka ce mai, sarki yanzu mun tuba, ba za mu kuma yin amfani da wani tsafi da ko kuma wani abin da zai cutar da mutane ba, daga yanzu mun zubar da komai namu na yin tsafi. Sarki ya ji daɗin wannan magana da suka faɗa mai. Nan fa take aka haɗa babban liyafa, kowa da kowa yana murna a garin. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Don har ka ji daɗin wannan labari, ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma ka taɓa mana alamar like da kuma comment, kai mana sharhi akan labarin da muke kawo maka.